Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sansanin Matasa. Kamar yadda kuka sani, shirin Sansanin Matasa shiri ne da yake tattauna da matasa akan ɓangaren sana'o'i, soyayya. To a wannan makon mun yi muku babban kamun wasu matasa wanda 'yan social media ne, suna yin TikTok, suna yin comedy. Sunana Habiba Usman Irma Masheka, wacce ni ce zan jagoranci shirin. Kai tsaye bari mu shiga cikin shirin namu. To bakin mu, mune muku barka da shiga wannan shiri namu na Sansanin Matasa. To ga kuku matasa ne, kuma kowa ya san ku kun yi shura a kafafen sada zumunta, musamman TikTok. Kowa ya san ku kun yi shura. Bari na fara da kai. Kuna yin shirye-shiryen ku, kuna tsatsara shi, kuna yin comedy. Ya aka kuka fara ƙirƙirar wannan abu kuke yi?
To shi dai wannan abu dai gaskiya za a ce dai kamar baiwa ne.
To.
Saboda tun da muka taso dama dai muna ƙanana haka dai, lokacin da muka taso da muna ball ne.
Na.
Sai daga baya kawai sai ɗan sha'awar dai comedy ya fara zuwa mana zuciya. Sai muka ɗan dama already Karibu abokina ne. Shi Atiku ne ya zo daga baya jarumi kenan. To shi da shi muna tare, sai kawai ni na fara creating ɗin comedy tare da Atiku kenan. To a time ɗin shi Karibu ma ba scene ɗin shi. Sai daga baya ya zo wucewa, sai muka ce ya zo mana making. To yana shiga daga ya acting shi ma daidai kamar a fim haka.
Na.
Sai ya zama to muka haɗe. Kawai shi ne Allah ya kai mu.
To amma Oga Bashir, kafin ku fara wannan comedy da kai da Karibu, kamar yadda ka faɗa mun san ku kai darakta ne kuma mugu. Kana yin directing ne mana.
A
A yadda masu kallo suke kallo, mugunta kake yi masa. Sai ka je ka ce za a sare wa Karibu hannu ko za a sare masa kafa. Idan ya yi tirjiya ka ce so yake ɗaukaka. To da an san ku a wannan fagen, sai daga baya sai aka gan ku kun da kuna yin comedy. Me ya ja hankalinka kuka bar wancan kuka dawo wannan?
To abin da ya ja hankali shine a aya komai in kana yi ya zamana kana taɓa basira daban-daban saboda kai karko. Saboda in ka tsaya abu ɗaya, to duk lokacin da ya gunduri mutane abin da ya daina aiki, to kai din zaka ma mutu gabaki ɗaya daina yanka. To dama yana da kyau idan kana yin wannan kuma to ya ka ringa creating ɗin wani wanda za ka shigo da shi sabon salo dan a ci gaba da kallon ka anytime. Wannan shine dalilin da yasa amma ga wancan mun yi mun yi din kafin ya gunduri mutane su ji ma ya daina burge su, sai muka shigo da wannan.
Sai kuka To amma lokacin da kuka fara wannan comedy, da daga kai sai Karibu ake gani. Kwatsam sai aka wayi gari aka ga Mariri ta bayyana, mama ta bayyana. Duk da dai za mu so daga in muka shiga cikin shirin zan in muka nitsa cikin shirin za mu so ma mu ji da Maririn da maman da ita jaruma mutum ɗaya ne ko ba mutum ɗaya ne, amma kafin mu zo nan katsam sai masu kallo sai suka ga bayyanan Mariri, ya aka yi?
Eh to a kin ga ya zamana dama shi Karibu kamar fim ne, tunda ni na directing din shi ne. Kin ga ba zai yi fim shi kaɗai ba. To shi ne sai na duba mai Fatina, na ga ai dole fim ya zama na a ce shi ma samu wata 'yar budurwa zai ringa jin daɗin aiki dan in na ce mun perfect yayi. To shi ne dalilin da yasa
Shi yasa aka ƙirƙiri Mariri kenan.
Yawwa, tabbas.
To Mariri, bari in da kanki, bari in barka ka huta. Mariri, gashi kin sha kwalliya, kin sha gilas ɗinki. Wannan kwalliyar ke kike yi ko yi miki ake yi?
Wannan kwalliya ina yin ta ne. Ba wani yake min ba, ina yi wata rana ba zan iya ba darakta zai yi.
Eh. To wannan abin da yake fuskar ki hoda ce ko toka ce kika shafa ne?
A wannan hoda ce mana.
Hoda ce ba toka ba ce?
Ba toka ba ce.
Ina so ki rabe wa masu kallon mu gardama. Wai Mariri nan ana ta rikici, ana ta zuwa ana da wasu su ce namiji ce, wasu su ce mace ce. To Mariri namiji ne yake shigan mata ko kuwa dai Maririn Mariri ce?
A Mariri Mariri ce. Mariri Mariri ce.
Ba za a gaya masu kallo cewa namiji ko mace bace ba kenan.
Masu kallo ai Mariri Mariri ce.
Kawai a bashi a Mariri Mariri ce. To bari in dawo kanka Karibu.
Na'am.
Ga jaruma, ga Mariri a kusa da kai.
Ƙwarai kuwa.
Mun san ka a fagen zuwa ka ɗauko rigima ko ka fita tallan fiye watan ka, in an siya sai ka fusgo kuɗi, ka fusgo 1,000, ka fusgo kaza. Idan ka zo sai mama ta ɗaure maka baya zan ce, ta ce fiye watan ka haka yake 1,000. Ya aka ka samu wannan goyon baya a wajen mama?
Eh to gaskiya dai da yake mama tana yi na sosai gaskiya. Kuma tana ji da ni, da yawanci abin da ma mama take so, ni ma kuma ina son shi, kuma ni ma abin da nake so ita ma mama tana so.
To kai da Mariri waye ƙarami? Ka ce tana ji da kai.
Mariri ita ce kanwar mu. To amma mama kin san akwai 'ya'ya. Ko da akwai wata ran za ka ga misali akwai yaya ƙani da wa, to za ki ga akwai wanda gabaki ɗaya ita uwa ta fi son shi a ciki.
Me sirrin mama ta fi son ka?
Eh to mama dai wata ran in dai na fita na tafi sana'a ta ta goro, ina taho mata da goro laushi, to ita kuma wannan babban burin nata. In na taho mata da wannan goro laushin, to shine farin ciki.
To shi baki kake bata kenan.
Yauwa, to wannan shine dalili.
Cin hanci ko?
A ba cin hanci bane. Abin da na gano cewa mama tana son wannan goro laushi, shi yasa nake siyo mata domin mama ta ji duk ba da laifin da ne fa ni fa sai dai kawai a ce ba laifi ba.
Bari in dawo kanka, Oga Bashir. Ga ku uku. Abokai ka gaya mana tun farko dama shi Kariba abokinka ne. Ita Mariri, ita ma aboki, ƙawarka zan ce ko aboki, kuka haɗu gaba ɗaya ko ku dai ya aka yi?
Eh, ita ma Mariri ƙawata ce, abokina ne, abokin yawo na ne, abokin wasa. Barci ne kawai ke raba mu da su.
Gidan da kuke comedy, gidan wasu waye kuke comedy a ciki?
Eh, Gaskiya dai gidan wata baiwa Allah ne. Mun ɗauke ta tamkar uwa saboda da muna tare da ɗanta. To ɗan nata ba nan, to ita mijinta ya rasu. Sai ya zama ita kaɗai take, tunda ita ta ɗan tsufa gaskiya. Sai ya zama ita kaɗai take ɗan abin ta gida, sai almajiran da suke zuwa su taya ta aiki. To sai muka je muka tambaye ta.
To kuna ɗan bata wani abu ne ko kawai dai kuna yin bidiyon ku ne ku ware?
Ai dole da waɗanda shi baki dai iyayen nan namu mata sai kana ɗan musu. Don kai karko kawai kawai ne zo wurin musu kunne su ce za ta ana.
Eh, to waye yake ɗaukan muku bidiyo, saboda duba da yadda idan ana bidiyon ana samun abin da ake so? Waye yake ɗaukan muku wannan bidiyon?
Gaskiya majority dai wanda na fi ɗauka, na fi ɗauka. Sai wani yaro ana yi, sai ƙarfi dukan ma har shi jarumin shi ma na ɗaukar bidiyo. Saboda in ya zama na ce za a ɗau fuska ta, to shi yana iya ansa ya ɗauka. In zan ɗau fuska shi na iya ansa kyamara in ɗauka. Shi ma Ƙaribu da haka.
Bari in dawo kanki Mariri. Kina taka role uku a wannan comedy da kike. Kina taka role ɗin mama, kina taka role ɗin jaruma, kina taka role ɗin Mariri. Wanne role ne kika fi jin daɗin sa?
Gaskiya role ɗin da na fi jin daɗin sa, role ɗin mama.
Shi kika fi jin daɗi? Me yasa kika fi jin daɗin role ɗin mama?
Kawai yadda nake ganin in riƙa zuga yaro na haka, yana zuwa yana tsinto kaji. Da irin yana Ƙaribu yana zuwa yana samun mun riba 60 70 haka. To ni ina shi ne nake farin cikin kawai su zo su yi min wannan abin nan.
Da kika ce yana tsinto kaji. Akwai wani bidiyon ki kwa wani bidiyon mama wanda aka zo aka tarar ta fito da buhu ta ce mama sai take bawa Oga Bashir. Eh, ɗan Basharere ta bashi buhu ta ce je ya tsinto wannan kaji da ya saba tsinto, ya ce mama in je in sato, da kika ce ba sata ba na hana ka faɗan wannan magana. Me yasa shi yana ƙoƙarin ya nuna cewa sata yake, ke kuma ke ƙoƙarin danne shi kike cewa tsintowa yake yi?
Abin da yasa nake ce mai ka daina cewa sata, tsintowa dai ba sata ba. Saboda wasu suna zuwa su tsinto su je su sato abu. Sai ka ji ya ce ai wane tsinta ne ba wannan ba. Na ce ta haɗe mu. Wasu suna cewa tsinta ne ko a zo irin ka aje abunka wani ya ɓoye haka, idan ya ɓoye kai kama cigiya shi ba a nuna ma ba, idan an nuna ma ya kaji dama an gano wanda ya ɗauka, ya kaji ya ce dama ai gwada ka nake, tsinta ne.
To yanzu dai Mariri ga wuri ga waina. Ga ɗan baherere, ɗan baherere kike ce masa. Ga ɗan baherere.
Mama ce take ce mai ɗan
To ko za ki kwatanta mana wannan role da kuka taka na bashi buhu ya je ɗebo kaji? Ya je ya tsinto?
Dan gwada acting kenan.
Eh, ku gwada mana ba, saboda masu kallo.
Yaro ɗan bayarere, ɗan bayarere.
Na'am mama.
Gidanku. Kana ji ina ta ƙwala ma kira ka zo ka tafi wannan sana'ar taka ta tsinto kaji.
Mama to kin ga jiya ai ruwa aka mama, ban sato ba.
Kai gidanku ba na hana ka cewa satan nan ba, tsintuwa dai.
Eh, tsintuwa tsintuwa mama.
Kaga wace suna barin su a layi suna yawo, kaga idan ka gani tsintuwa kenan.
To mama, yanzu wannan buhun mama da kika bani a zan iya sato kaji 1000 fa a cikin mama.
Kai idan ka gani ma har agwagi ka zubo a ciki.
Eh ko ba mama na sana yawa tullowa zan yi mama wallahi.
Imana haka ne, tsintuwa ba sata ba, tsintuwa ba sata ba.
To mama ɗari ɗari bai raka ni mana, za mu fi tsintuwa da yawa.
A a a a, kakka tafi da shi, baki ne da shi zai iya tonawa.
Eh, zai iya cewa satuwa ne kuma kin ga tsinta ne ko mama?
Eh, tsinta kai, tsinta kai.
Sai mama sai na dawo mama.
Ɗan bayarere je ka shiga.
To masha Allah, masu kallon mu dai daga ganin wannan dai kun san dai su ɗin ne muke zaune da su, ba wasun su ba ne ba, su ɗin ne dai. Wannan muryoyi da kike yi Mariri, ki muryar mama ki zo ki muryar ki. Ya ake kike yin kike irin wannan murya? Ba kya jin wani abu a jikinki ko koya ko da an ce miki action kike jin kin yi wannan murya?
Ai kawai wannan murya kawai da na sa, idan na sa irin hijabin mama, kawai ni na ɗauka kawai mama kawai muryar ta zan yi. Idan na sa murya wannan hijabin Mariri, kawai muryar Mariri zan yi.
Bari na dawo kanka, Karibu.
Na'am. Na'am.
Bidiyon da ka je ka fusgo waya, ka je tallan fiyo wata ɗisi socket.
Ƙwarai.
Ta ci maka bashin fiyo wata, kana ganin ta ka kwato wayar ta ka shigo gida a guje.
Gaskiya ne.
Lokacin da ake turka-turka da mama da ɗan basharere, ana ta turka-turka ka kwato waya, ana cewa gwanda da ka kwato, sai aka ce a kira mahaifinku. Sai mama sai ta ce ga wayata babu kuɗi, a saka nambar a kirawo babanku. Ana sakawa sai aka ga an kwastoma ya fito a wannan lokacin. Ya kaji da mama ana sa ka kusa ka ce mama ai kwastoma aka gani a ciki, ya kaji a wannan, kaji me kaji a lokacin?
Ji ne na ji wani kala ba daɗi, tunda dai lambar mahaifinmu aka rubuta kuma ga ta an kira an rubuta kwastoma, to ni kaina gaskiya na ji wani kala. Sai nake nuni mama ce mama ga fa abin da aka sa ba. Ita kuma mama sai take nusar da ni kan in gane ba wannan abin da ake nufi. Already ita wannan piece socket ɗin ta fara sai da alala. Ta iya yiwuwa babanmu sha'awa alala yake yi kawai ya ce yake zuwa yake siya. To mama kin ga ta dan nusar da mu kan mi tunanin abin da muke tunani cewa babanmu wai ko irin badman ne ko waye da sauransu. Kin ga mama ta min wannan. Ta kore min wannan zargin da nake yi.
Gaskiya ne. Bari na dawo kanka Uga Bashir. Wannan comedy da kuke yi, kuna yin sa ne don nishaɗi ko kuna yi ne don faɗakarwa?
Gaskiya ne duka biyun muka haɗa. Muna da nishaɗi kuma muna sa faɗakarwa a ciki sosai gaskiya.
A cikinsa.
Muna yi duka biyu.
Bari na tambaye ka kai Karibu.
Na'am.
Ya ce kuna yi don nishaɗi kuma don faɗakarwa. A waɗanda bidiyoyin da kuka yi, an kun taɓa samun faɗakarwa da kuka yi ta je inda kuke so ta je ko kuwa?
Eh, gaskiya akwai. Akwai wani wanda muka yi na sallah da na biyayya iyaye. Dan shek wannan Aminu Daurawa shi kansa ma sai da ya kalla abun kuma ya yi sa mana albarka sosai, kuma ya ce dama irin wannan abun ake so. Saboda da abun idan kana yi kana nishaɗi, kana ba mutane nishaɗi, to already ka dinga yin wani abu wanda zai faɗakar da mutane akan wani abu da suke ko ba daidai ba. Kin ga kamar musamman biyayya iyaye. Duk da in dai baya bin iyayensa, to wallahi duk abin da kake a rayuwa sai ka faɗo, sai ka dawo ƙasa. To a nan lokacin mun yi na biyayya iyaye, na fito zan je in kai wa maman markaɗe, sai darakta ya zo yana kira na a gida, sai na fito, sai nake cewa darakta, darakta a ya zo gida kina, sai yake ce mu tun ɗazu ina jiran ka a location.
Ina yanzu abin da zai faru, ku kwatanta mana tun da dai ga darakta ga ka, ku kwatanta mana yadda abin ya kasance.
Okay.
Wai jaruma, wannan yaron wannan tun ɗazu zan awa ɗaya muna jiran shi a location, wai ya zo ya ɓata mutane lokaci.
To darakta, ba kana gani ba, Momee Gombe ma fa jira na take, sauri nake.
Ya bari ai yanzu zai fito. Karibu!
Na'am samu darakta.
Kai Karibu, tun ɗazu muna jiran kana gan za mu tafi aikin mai shadda, kai kana nan ka shanye mutane, wani kala abu ne wannan?
Darakta, kai haƙuri, ka ga maman mu ce ta aike ni in kai markaɗe, amma yanzu tun da ka zo za mu tafi shooting, bara in je in ajiye wannan markaɗen a gida, in so kawai sai mu tafi.
Baka da hankali?
Na ga shooting za a tafi da.
Markaɗen aikin mahaifiyarta ka za ka aje ka tafi shooting? Shooting ɗin me zai baka? Me za ka samu a shooting ɗin ka bar markaɗen mahaifiyarka? Ayan ko me za ka a rayuwa Karibu, ko me za ka a rayuwa muddin babu biyayya iya a cikin shi ba ka taɓa ganin ci gaba ba. Kai ko ni ne ma alal misali ma nan ba nan jiran ka nake ba, idan ka bugon waya ka ce min mama ta aikin, to ni mai iya ɗauko ƙafata ne ma in to duka location ɗin mu zo mu kai mata aikin domin mu samu albarka tukunna mu tafi shooting ɗin. Shooting ɗin me zai baka? Shooting mun duk babu biyayya iya a cikin shi ba abin da zaka samu a ciki, zaka wahalar banza ne, ka gama wahalar banza ka tashi ba ko sisi, ba ka taɓa samun abin da kake so ba. Amma wani kala abu ne wannan zaka zo za wai mama ka ta kai ka, zaka je ka ajiye maka ka ce zaka tafi shooting, me shooting din zai baka? Gaskiya in ta irin wannan abun zaka mana, gaskiya dai wannan tafiyar ta watsi, bai taɓa yiwuwa ka ringa wasa da aikin iyaye ba.
Ya haƙuri darakta, insha Allah zan dinga kiyaye.
Kowa zaka zauna shi in dai ba zai ringa baka shawara akan ka ringa biyayya iyayenka ba, kowa ya karɓi da shi, na faɗa ma.
Insha Allah.
Iyaye su ne tsari, dukkan wata ɗauka da ke gani ta mu tana ƙarƙashin iyayenmu, sai mun bi su so da ƙafa, mun musu abin da muke suke so. Wani kala abu ne wannan?
Na gode darakta.
Yanzu to mu je mu kai mata makaɗan gabaki ɗaya, mu dawo mu tafi location ɗin.
Masha Allah, lallai Karibu akwai biyayya, kana jin maganar daraktan nan sosai kuwa, lallai kana da dole a samu ɗaukaka.
Dole girmama darakta ai.
A cikin bidiyoyinku da kuke yi, wanne ne ya kawo muku ɗaukaka gaba ɗayan ku, aka san ku, ake so ma a gan ku a yi mu'amala da ku?
Gaskiya dai wani bidiyo ne guda ɗaya wanda ya ma je wajen 4 million a TikTok. Wani bidiyo da muka yi na ko wuya ko daɗi.
Masha Allah.
Wanda nake cewa Karibu yanke hannun shi da zarto ya guntule ɗaya biyu uku ya bar wannan saboda kuskuren baki saboda alwala. To wannan bidiyon ne gaskiya je inda ake so, shine ma sanadiyar da yasa da an gan mu ake gane.
Na'am. To bayan wannan bidiyo da ya kawo muku ɗaukaka gaba ɗayan ku, wannan nake so ku amsa mu wannan tambayar. Amma da ɗaiɗai da ɗaiɗai, bari na fara da kai.
A bidiyoyin da kuka fara daga farko zuwa ka yanzu, wanne bidiyo ne ya taɓa baka wahala?
Bidiyon ne da yawa gaskiya.
Suna da wanda ya baka wahala.
Gaskiya.
To wanne ne wanda kai kanka idan ka zauna kan kalle shi kake cin dariya ka yi nishaɗi?
Gaskiya dai bidiyo guda irin baya bayan nan ma aka yi shi. Bidiyon da Baba Tumuli ya kawo mana gadon nan. Wanda yana zuwa muka fara murna har da mama ma, ga Baba Tumuli, ga Baba Tumuli. Ga Kawu Tumuli kai. Kawu Tumuli na shigo an gaisa fa kamar gaisuwa arziki fa, aka aje kuɗi. Ba Kawu Tumuli na ce abin da ya kawo shi alkhairi ne, wata ce gaskiya ne alkhairi wa Kawu Tumuli tun da mahaifiyarsa ai ko zuwa ba ka ce wallahi yanzu ma alkhairi ne kawo. Aka ce to muna jin ka, sai ya ce gashi wannan kuɗin na mahaifin yaran nan ne wanda ya rasu ya bari ya bani su ajiya miliyan 25. Gadon yaran to dama na bari ne dan abu ya ɗan lafa sai in kawo kuɗin ku ansa kuɗin gadon yaran ne. Ita ta tubure ta ce ai ko wannan kuɗin ba namu ba ne ba, ita mijinta bai ba wani kuɗi ba.
To fa.
To ci wannan bidiyon ne gaskiya ina kallon shi gaskiya ba ƙaramin dariya nake ci ba.
To bari na tsallaka ga Mariri. Mariri, wanne bidiyo ne wanda lokacin da aka yi shi ya baki wahala?
Bidiyon da ya bani wahala. Wani bidiyo ne na talla ne ma, talla ce wannan gaskiya. Wanda magana ake so na faɗa a gurin, to magana ta ƙi zuwa na faɗa, harshe na ƙi na sha wahala a lokacin gaskiya.
Kuma sai da kika faɗe ta dai, sai da aka sa kika faɗa.
Sai da na faɗa.
To wanne ne kuma ke kanki idan kina kalla kike jin daɗi ke nishaɗi ki kamo shi ki ta dariya?
Gaskiya bidiyon da yake bani dariya na satar kajin nan.
Bari na dawo kanka Karibu. Wanne bidiyo ne ya taɓa baku wahala daga farkon fara ku zuwa ka yanzu?
Gaskiya dai bidiyon da ya ban wahala sosai. Ina ga akwai wani bidiyo da muka taɓa yi amma can baya ne ma ba na wannan lokacin ba.
Na.
Wanda aka taɓa cewa in kwanta mota za ta taka ni. Already wani duka da darakta ya mun ne. Na ji a jikina sosai.
Dukan gaske maka kenan.
Dukan gaske ne. Isa na tuno shi gaskiya wannan bidiyon ya ban wahala sosai.
Wanne ne yake sa ka nishaɗi a cikin bidiyo?
Gaskiya a yanzu bidiyon da muke na yanzu wallahi shi yake faranta min gaskiya.
Dukkan su yana faranta maka rai kenan.
Yana faranta min sosai.
Mariri, wannan haƙorin naki masu kallo suna cewa wai wani abu kika shafa ake ganin gurin wawulo. To ina so ki raba masu kallo gardama, gashi ku kin daɗa buɗe shi. Haka haƙorin yake ko kuwa shafawa kike yi?
Gaskiya haka haƙorin yake, ba shafawa nake ba, wannan ne wasu yara ne suna wasan jifa a lokacin. Suka jefo dutse, suna jefo dutse suka samu baki na shi ne a lokacin.
Rabi ne ba fara ɓallewa yana gaba rabi.
Rabi ne fara karyewa.
Shi ne sai rabin shi ma ya karye. To masu kallo dai kun ji. Ita Mariri dai haƙorinta haka yake, ba shafawa take yi ba. A ƙarshe saboda yanayi na lokaci. Lokacin da kuka fara wannan comedy, wanne ƙalubale kuka fuskanta a gida? Kun san za a ce wannan shashanci ne, ga ku matasa ne. Kafin wannan bari ne muku tafi. Yanzu lokacin kuka fara wannan bidiyon, ga shi ku matasa ne. Bai fa a ce yanzu kuka fara karatu ba. Ya kuke haɗa comedy ɗinku da makaranta? Karatunku.
Ok, gaskiya. To dama ba uwa ni ne yanzu na ɗora ai. Shi Karibu yana kan lokaci bai ɗora ba, shi dama Atiku bai ma gama secondary school ba.
Masha Allah. Masha Allah.
To yanda nake yi gaskiya duk time ɗin da ba school to a time ɗin muke zuwa mu haɗa bidiyon da yawa yanda zai ishe mu har one week muna yin posting. So in ya ƙara wata Asabar da Lahadi ta ƙara dawowa sai mu ƙara zuwa mu ƙara musu bidiyon da yawa zai ishe mu har sati ɗaya.
Na gane. Masha Allah. To a ƙarshe da kuka fara wannan comedy a gida, ka san za a ce iyaye kun fara kamar shashanci, me ya haɗa ku da comedy, kaza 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 kaza. Kun fuskanci wani ƙalubale wanda aka nemi a daƙile ku, kuka bankare kuka ce ku kawai a ƙyale ku sai kun ci gaba, daga aka ga kuma kuna yi abin ya karɓa aka rabu da ko kuma da kuka zo da abin a gida an goya muku baya?
Ok, ai dama dole rayuwa haka take. Lokacin da za ku fara abu dama akwai yan tsurku, yan unguwa za su fara cewa yaran nan fa sun fara ɗauka hanyar dan duk da dai yanzu za ga ana kallon Kannywood kamar ba guri ne na daidai ba.
Sosai sosai kuwa.
To mu dama already gaskiya muna da fuskanta da iyayenmu sosai saboda in muka fara abun in dai muka yi ma sai muka yi musu sun kalla saboda su ga ba wani abu na aibu ko wani abu da zai taɓa tarbiyyar wasu. Wannan shine ma dalilin da yasa ba ma son sa mata a cikin bidiyon. To da yake su sun fuskanci mu, to komai za a je mu dama su sun san tarbiyyar iyayensu gaskiya.
Gaskiya.
Sun yarda da mu tunda ba ma yau muke zuwa mu already za ga mu anytime muna area. In dai ga mun bai area to ko interview ne ko kuma bidiyon ya kai mu gurin. Irin harka ta social media mu ne nan packaging da ake aka ne.
To muna godiya da kuka samu dama ku shigo wannan shiri namu na Sansanin Matasa. Wanne godiya za ku miƙa ga wannan gida namu na Kakaki?
Gaskiya ba abin da za mu ci sai dai Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai. Ubangiji Allah ya ɗaga wannan gida ya zama na number one of the best a Najeriya insha Allah, ko in ce a gaba baki ɗaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Saboda babu abin da ya kai a ga abin ka ya burge a gayyato ka A ce ka zo za a yi da kai, a tattauna da kai akan wannan abin da ake. Kaga wannan ma wata nasara ce babba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ba abin da za mu ce su godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka sosai da wannan gida kakanki.
To muna godiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, anan muka zo ƙarshen wannan shiri namu ba dan mun so ba. A madadin bakin namu da muka kasance da su, suna na Habibu Usman Irma Masheka nake cewa ku tara da mu a wani shirin domin ganin wannan baki za mu shigo muku da shi.